الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا أمة الإسلام، اعلموا أن من الناس من يكون اللسان سببا لهلاكه، وذلك لضعف إيمانه أو لقلة معرفته بربه سبحانه وتعالى، بأن يتلفظ بما يبغض الله سبحانه وتعالى، أو بأن يصف الرب سبحانه وتعالى بما لا يليق بجلالته. الله سبحانه وتعالى متنزه عن كل نقص وعيب، وما زال قدما في صفات كوامل، ولا احتاج نعتا لم يكن فيه أولا، بل الله ربي لم يزل في صفاته ولن فيه لن تنهال نورا ومشعلا. وقل محيي الموتى هو الله خالق، وذا قبل إحياء وخلق لدى الملا، إلى آخر ما ذكره المصنف أو الناظم. ثم اعلموا عباد الله أن الله تبارك وتعالى قد ذكر لنا في القرآن أن من الناس من يؤمن بالله بشك، أن من الناس من لم يوقن بألوهيته سبحانه وتعالى. فقال جل تعالى في سورة الحج: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 9 ko wani abu makamancin wannan ga watan Jimada Al'ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 24 ga watan Novemba, watan 11, shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Abi Dharr al-Ghifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Tana magana ne akan hatsarin sakin harshe ya faɗi abin da yake so. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, ina yi wa kaina wasiya, ina kuma yi muku wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Hakika tsoron Allah shine mafi alkhairin guziri. Mu ji tsoron Allah ta hanyar aiwatar da abin da ya umarce mu gwargwadon iko, ta hanyar nesantar abin da ya hana mu gwargwadon iko. Mu yi ƙoƙarin kasancewa tare da Allah a cikin dukkanin wani motsi da kazar-kazar namu. Mu sani Allah madaukakin sarki yana sane da abin da yake zahiri da abin da yake ɓoye, da abin da ke ban ƙasa da abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Ya ku al'ummar musulmi, huɗubar yau, kamar yadda muka ambata, tana magana ne akan hatsari na wato wata tsoka da take jikin ɗan adam. Tsoka ce wadda ba wani girma ne take da shi ba, amma kuma tana da hatsari ƙwarai da gaske. Wannan tsoka ita ce harshe. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani harshe wato na daga cikin mafi girman ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam a cikin halittarsa, domin da harshe ne ake bayyanar da abin da ke cikin zuciya, da harshe ne ɗan adam yake iya kare kansa ko ya bayanin abin da yake so a fahimta, da harshe ne ɗan adam yake iya bambance tsakanin ɗaci da zaƙi da gishiri da zartsi da bauri da hamami-hamami da dukkanin wani abu da ka sani Wanda za a iya bambance shi ta hanyar harshe. Wannan harshe guda ɗaya dai shine wanda yake iya yin yarurruka daban-daban. Wani ya yi Turanci, ya yi Fulatanci, ya yi Kanuri, ya yi Hausa, ya yi Larabci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Za ka iya samun mutumin da yana jin yare sama da guda 20, kuma duka da wannan harshe ne wato yake wa'innan maganganu. Shi yasa Ubangiji Ta'ala ya faɗi cewa yana daga cikin ayoyi da suke nuna samuwar Allah shine ikhtilafu alsinatukum wa alwanukum, saɓawar, wato ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, mudafun ne wa mudafun ilayhi, saɓawar wato harsunanku da kuma siffofinku, wato launinku, ta yadda wannan bature ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Amma daga cikin abin da ke nuna wahadaniya da ƙudura ta Ubangiji, harshen guda ɗaya ne, kuma zai iya ɗaukar kowane yare inda za a yi masa mumarasa, a yi mashi riyadatul lisan, a yi mashi tadribat, zai iya ɗauka. Amma kaga sai Ubangiji Ta'ala ya yi mutane da harsuna daban-daban, amma tare da haka fa Ubangiji la takhtalifu alaihi al-alsina. Lokacin da kake roƙon Allah da Turanci, wani yana can yana yi da Hausa, wani yana yi da Kanuri, wani yana yi da Fulatanci, lokuta ɗaya harsuna dubun dubata, amma kuma Allah Subhanahu wata'ala yana fahimtar yaren kowa, yana kuma jin maganar kowa, yana jin buƙatar kowa. Ashe wannan ke nuna mana mai ƙudura ta Ubangiji. To wannan tsoka, wannan harshe, ya ku al'ummar musulmi, yana daga cikin abubuwan da za su iya zama sababi na tsiran mutum a gaban Allah, yana kuma cikin sabubban da za su iya zama sila ta halakar mutum a gaban Ubangiji. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala yayi jan kunne, yayi hani dangane da abin da yake da alaka da ƙarya da mushrikai da kuma azzalumai suke jingina masa ta hanyar amfani da harshensu. Yace: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Allah ya ce kar ku yi amfani da harshen ku ku rinka faɗar abin da yake ƙarya ne, kuna cewa wannan halal ne, wannan haramun ne, domin ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina wa Ubangiji. Ku sani, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Wa'inda suke jingina wa Allah ƙarya, su ƙirƙire ta su jingina wa Allah, ba za su taɓa rabauta ba. Allah Ta'ala ya ce ɗan jin daɗi ne takaitacce, sannan kuma akwai azaba mai raɗaɗi mai tsanani. Allah ya tsare mu. Harshen nan saboda hatsarinsa shine dai wanda yake yin abubuwa da za a rubuta wa mutum zunuban da Ubangiji Ta'ala ba zai taɓa yafe masa ba sai idan masu haƙƙi sun yafe. Da harshen nan ne ɗan adam zai yi ƙarya, da harshen nan ne zai yi ƙazafi, da harshen nan ne zai yi sharri, da harshen nan ne zai yi giba, zai yi annamimanci, zai yi kaza, zai yi kaza, duka da harshen nan. Kuma Ubangiji Ta'ala ya sa a rubuta masa, mala'iku su abin da Allah ya ce, kuma ba za a yafe masa ba sai idan masu haƙƙi sun yafe. Ya ku al'ummar musulmi, shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ya nuna mana hatsarin harshe, a cikin hadithin da al-Imam Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi ya fitar a cikin Sunan, daga sahabi Mu'adh dan Jabal, wannan hadisi dogo wanda Mu'azu dan Jabal yake gaya mana akan wata tafiya da aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta ƙoƙarin ya samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya mishi wasu tambayoyi. Sai ko wata rana ya samu kusanci da man Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda in an yada zango ko an yi sansani ko an sa tanti, to akwai tazara tsakanin wane da wane, tsakanin wane da wane. To shikenan, a wannan dama da ya samu, Mu'azu dan Jabal ya ce sai na tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: ya Rasulallah, ka gaya mani wani abu wanda zai kai ni aljanna, ya nesanta ni daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad sa'alta an azimin ya Mu'az. Kayi babbar tambaya, kayi tambaya akan abin da yake mai girma, amma kuma wa innahu la yasirun liman yassarahu Allahu alaihi. Abun mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙe mawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara koro masa ayyuka na ibada da ya kamata ya kiyaye in yana so ya samu wato rahamar Ubangiji, in yana so ya samu tsira daga wuta. Wanda in ka kalli wa'annan abubuwa, kusan sun tattara wato rukunnan musulunci ne ko wani sashe na rukunnan musulunci. Daga ƙarshe, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bashi wannan bayani, sai ya ce: ala adulluka ko ala ukhbiruka, a riwaya al-Imam Tirmidhi, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi? Kana son in gaya maka abin da zai tattara maka duk abubuwan nan da aka faɗa, ya kai Mu'az?
Mu'azu dan Jabal ya ce, qultu na'am ko bala ya nabi Allah, ina so ya annabin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama harshensa, ya ce masa, kuffa alaika hala, kaga wannan, ka riƙe shi, ka sa mishi kwaɗo da linzami, ka sanya mishi takunkumi. Sai Mu'azu dan Jabal yayi mamaki, ya ce, ya nabi Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Ashe za a kama mu a mana hukunci saboda abin da muke furtawa, abin da muke magana? Domin shi Mu'azu dan Jabal ya ɗauka magana ba ta da hukunci tunda ba aiki ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thaqilat ka ummuka ya Mu'az, ka amma dai ka bani mamaki ya kai Mu'azu, ya ka kasa fahimtar wannan abu mai sauƙi haka? To akwai abin da wahal ya kubbun nasa fin nari ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. To akwai abin da ke kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan karan hancinsu, manakhir jam'u mankhar, in ba abin da harshensu ya girba ba? Ai da kaga mutum an kifar da shi a cikin wuta akan fuskarsa ko an kifar da shi cikin wuta akan hancinsa, to abin da ya ja masa harshensa ne. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana hatsarin harshe, zai iya kai mutum zuwa wutar jahannama, Allah ka tsare mu. A wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, innar rajula la yatakallamu bi kalimatin la yara biha ba'san. Mutum yakan yi magana, ya furta wata magana wadda yana ganin ta ba komai ba, shi yana ganin wannan ai is very very minor, me a ciki? Amma kuma ya hawi biha 70 kharifan, zai hantsila ya surmuyo irin yadda mutum yake surmuyowa daga saman dutse ko saman abu mai tsawo, daga sama ya tinkari wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Bai ma kai zuwa ga azaba ba shekara 70. A wasu riwayat kuma aka nuna ma bainal mashriqi wal maghrib. Yar magana ce ya furta, yar kankanuwa, yana ganin ta ba komai ba, amma kuma sai ta sa a saka shi cikin wutar jahannama sama da shekara 70, illa masha Allah. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko kuma me ya kame harshensa ya yi shiru. Ya ku al'ummar musulmi, duka wannan yana nuna mana hatsarin harshe da illar da yake jawo wa mai shi idan mai shi ya sake shi ya faɗi abin da yake so. Don haka sai aka samu matsala daga cikin wanda suke claiming na musulunci, sai ya kasance suna furta kalmomin da suna zama silar halakar su kai tsaye, kalmomin da suna ma fitar da su daga musulunci, kalmomin da za su haifar musu ko su jaza musu fushin Ubangiji. Wannan kuwa in ma dai saboda raunin imani, ko kuma ya zamanto a'a, saboda ba su da ilimi na sanin Allah, ba su san Allah hakikanin sani ba. Dan da sun san waye Allah sani na ilimi, to da ba za su iya furta wannan magana dangane da Ubangiji ba. Da haka sai su furta maganar ba san cewa ma sun bar musulunci ba, sai su furta maganar ba san cewa Allah ya yi fushi da su ba, ya rubuta ko ya sa a rubuta su cikin ‘yan wuta na dindindin, ko kuma wanda za su shiga su wasu shekaru miliyan 1, biliyan 1 su fito, ba tare da suna ganin cewa wannan kalma wani abu bace. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu sani wajibi ne kowane mai imani, wajibi ne ya ku al'ummar musulmi, duk mai imani ya kame harshensa, ba komai zai furta ba dangane da ɗan uwansa, ballantana kuma dangane da ubangijinsa. Amma a yau sai muka tsinci kanmu a cikin wata jarrabawa ta rayuwa daga cikin fitintinu na ƙarshen zamani. Mutum zai iya furta maganar da za ta sa ya baran-baran da Allah, wai saboda yana son wani. Wannan wanin ɗan siyasa ne, wannan wanin ɗan wasan kwaikwayo ne, wannan wanin ɗan ƙwallon ƙafa ne, wannan wanin matarsa ce, ko wani masoyinsa ne, ko wani kaza ne, sai ya furta maganar da za ta fusatar da Ubangiji. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da na ji ya bayar da wata kissa, ya ce wallahi da idansa ya gani, ya zo wani gari, sai ya zo wata gareji, sai ya ga wani mutum kuturu ne, Allah ya jarabce shi da cuta ta kuturta. To yadda yake yi, idan ya zo yana bara, sai ya cinna wa mutum wannan kuturtar tashi. Da haka idan abinci kake ci, dole za ka bashi ko don ya tafi ya baka wuri. Idan kuma wani abu yake so ka bashi, to za ka bashi ko don ya tafi ya baka wuri.
Ya ce yana gani sai ya je ya cinna ma wani wannan kuturtai, sai ya yi maganganu marasa kyau, ya ce, "Haba, ya za ka yi mini kaza?" Shi wancan ɗin yana cin abinci. Ƙarshe kawai sai ya watsar da abincin saboda fushi da kuma irin ƙyanƙyami ko zuciyarsa ta tashi. Sai wannan kuturin yake cewa, "Ka gani ko?" Ya daga kai yana kallon sama, ya ce, "Ka ga abin da kai mani ko?" Da fa Ubangiji yake. "Ka ga abin da kai mani ko? Ka ga yadda kasa ana mani wulakanci ko? Ka ga yadda kasa na kaskanta na tozarta a duniya ko? Yanzu ka mani adalci?" Professor Isa Yelwa yake faɗar wannan labarin. Yana ɗaga kai yana kalla yana cewa, "Ka gani ko? Ka ga abin da ka ja mani, ni kadai ne. Duk duniya ka rasa wanda za ka yi haka sai ni kadai." Saboda me? Saboda jahiltar Ubangiji. Bai san waye Allah ba. Da ya san waye Allah, da bai yi wannan ba. Haka mun ga abin da yake yawo a midiya, wanda kan abin da ya shafi siyasa ɗin nan da ake yi, misali ana ƙoƙarin ƙwace haƙƙin wani a bawa wani, misali a fahimtarsa. Sai yake cewa shi fa ya rubuta a fejinsa, har sunansa na sani, har fejin nasa sai da nabi. Ya ce shi fa ya fara kokonto akan anya Allah shine abin bauta? Anya kuwa Allah shine abin bauta? Ya ce idan kuwa Allah shine abin bauta, wato muna hakaitowa ne ba don muna jin daɗin maganar ba, sai don mutane su gane hatsarin abin da kuma illar da muke cikinta. Yake cewa to idan dai kuwa shine abin bauta, wal iyazu billah, hashahu subhanahu wa ta'ala, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Yake cewa in kuwa har shine abin bauta, to Allah baya da adalci. Me dalilin sa? Yace shekara 4 muna addu'a wane ya samu mulki, yau ga wane ya samu mulki, amma kuma abun bakin ciki, abun ban haushi, gashi ana so a ƙwace wannan mulkin, amma yana gani bai yi komai ba. Wai shi tunaninsa saboda wannan, yanzu haka ni ina da bidiyon a wayata. Yake cewa in dai haka ne, to Allah bai da adalci. Wal iyadu billah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wai saboda me? Saboda yana son wani, kuma wani ma na siyasa, ba mahaifinsa ba, ba mahaifiyarsa ba, wanda ko su idan ana maganar Ubangiji su waye su? In kana maganar Allah, wa maganar iyaye? Su waye iyaye? Ai ba a maganar iyayen, ana maganar Allah. Ba za ka taɓa zama mai imani ba sai ka ji a ranka cewa Allah shine number one, shine gaba da komai, sannan kake da imani. Dole sai ka ji a ranka cewa banda Ubangiji ba wanda kake so kamar Annabi Muhammad. Amma hatta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dole sai san Allah ya shiga gaban shi. Ballantana wani ɗan siyasa, za ka ga mutum zai rubuta saboda ana ƙwallon ƙafa, ya ce ya rantse da Allah idan kulob kaza ya ci kaza kar ya shiga aljanna, ko kuma ya je wuta. Gashi nan kana gani a midiya, ko ya ce ya saki matarsa. Da yawa gashi nan ƙwallon ƙafa a bar banza. Ina ruwan kare da gudun layya? Wa ya san da kai ma kunu a wani gida? Baturen da yana can bai ma san Allah ya yi ka a duniya ba da kake supporting ɗinsa. Idan har ka samu jarrabawa sai ka yi supporting ɗin ƙwallo, to ka yi, amma ka sani ta jarrabawa ce Allah ya jarrabce ka. Domin abin da dai baya amfanin ka ne a duniyar ka, baya amfanin ka a lahira. Ko taro ba za ka samu ba, ko sisi ba za ka samu ba, ba kuma za ka samu wata ɗaukaka saboda kana supporting ɗin nan ƙwallo ba. Wannan gaskiya ce, sai dai mutum ya yaudari kansa, zuciyarsa ta gaya mashi ƙarya. Haka kuma in za ka yi supporting ɗin wani ɗan siyasa, kai supporting ɗinsa, ba a ce kar ka so shi ba, ka so shi iyakar so bakin gwargwado, amma kar ka kuskura ka ɓata da Ubangijinka saboda shi. Duk wanda za ka so a duniya, kar ka kuskura ka ɓata da Allah saboda shi. Domin in ba dan ɓacewar basira ba, roƙon Allah da goge, shi wannan ɗin da kake so, wanda ka gaya ma Allah bakar magana saboda shi, shi ya kawo ka duniya ko Allah ya kawo ka? Rayuwarka a hannun wa take? A hannun Allah take. Cinka da shanka a hannun wa yake? Hannun Allah yake. Numfashinka da kake a hannun Allah yake. Kuma ka ce ka ɓata da Allah saboda wannan ɗan ƙwallon, ko saboda wannan ɗan fim ɗin, ko saboda wannan ɗan siyasar, ko saboda wannan matar, ko saboda wannan mutumin. Anya ka yi wa kanka adalci? Saboda me? Saboda mutane da yawa ba su gane waye Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane fa, man ya'budullaha ala harfin, akwai wanda yake bautar Allah ala harfin, wanda aktharul mufassirin suka ce ala shakkin.
Wanda yake bautar Allah amma fa yana shakku, baya da tabbaci da yaƙini akan cewa lalle Allah ya cancanta a bauta mawa. Kawai dai shi yana ganin wanda yake kiɗa a wajen bautarsa da shi da yake zuwa masallaci, dukkaninsu kowa neman sa'a yake. Don haka in kai magana sai ce, me na tada jijiyar waya a ciki? Ai da Allah ya so da duk sai mutane kowa ya riƙa kallon gabas. Don haka shakku yake yi. A sallar ma yana yin ta ne dan ya san cewa idan baya sallah in ya mutu, to mu dai ba za yi mashi sallah ba, sai dai a kira su baba, amma mu kan ba za yi mashi sallah ba. In dai muka san cewa baya yin sallah, in ya mutu ba za yi mashi sallah ba. To kuma tunda har yana ganin cewa Allah ba shine abin bauta ba, to ya yin sallar kai tsaye mana. Me na wani ɓoye ɓoye? Ko an maka sallah ba za ta, ko an mashi sallah ba za ta amfane shi ba. Da haka ya ku al'ummar musulmi, wallahi mu gane waye Allah, wallahi mu kame harsunan mu. Wallahi akwai abubuwa da yawa da zaka furta za su fitar da mutum daga musulunci kai tsaye. Kar mu manta fa akwai waɗanda sahabbai ne, suna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana kan hanyar yaƙi sai suka riƙa faɗar wasu maganganun da bai dace su faɗa ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take Allah ta'ala ya saukar da aya cikin suratu Bara'a: wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Tafiya ake ana kan hanyar zuwa yaƙi, sai suka riƙa wasu maganganun da bai kamata su faɗa ba, kamar maganganu ne na izgili ko aibatawa ga addini da kuma Annabi Muhammad. Allah ta'ala nan take ya saukar da wahayi ya fallasa su. Ya ce inda za ka tambaye su, su da suka yi wa'incan maganganu, za su ce wallahi muna ɗan yin fira ne, muna ɗan tattaunawa saboda mu rage wa kanmu wahalar tafiya. Allah ya ce a'a, ga tambaya, da wa kuke wasa, da wa kuke izgili, da Allah ne ko da ayoyinsa ko da manzansa? Ku zaɓa. To ku sani kar ku ba da uzuri, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Allah ya ce kuma in nafu an ta'ifatin minkum, kai in ma mun yafe ma wasu daga cikin ku, mun musu afwa, to wallahi nu'adhib ta'ifatan, wasu kam sai sun ɗanɗana kudar su, bi annahum kanu mujrimina. Magana fa kawai suka yi, magana kawai suka yi. Iblis me ya fito da shi daga aljanna? Harshen sa ne. Lokacin da aka ce yayi sujuda, da ya ƙi yin sujuda sai ya faɗi wani uzurin, bai ce ana khairun minhu ba, Allah ba zai la'ance shi ba, Allah zai iya mashi uzuri. Amma da yayi magana zarar buru, sai Allah ta'ala ce to fita daga aljanna din name na la'ance ka. Kuma hatsarin harshe inda yake da hatsari, ba ruwan shi da kasance wai kai mutumin kirki, ko da ka fi kowa ibada, harshen ka zai iya sa kai ka rusa duk abin da kai a rayuwarka, ko da ka fi kowa zama mutumin kirki. Ya tabbata a hadisi, wani mutum mai yawan ibada mai tsoron Allah ya ga wani mutum mai sharholiya mai yawan sabon Allah, ya ce kai, wallahi lan ya gafira Allahu li fulan. Ya ce wallahi wane kam in baka gan shi wuta ba hayaki ne ya rufe shi, amma Allah sai ya kona shi. Allah ta'ala ya ce wane ne ke aran baki na ya ci mini albasa? Waye ke aran baki na ya mini rantsuwa? Ya ce to shi na gafarta mashi, kai ka je wuta, na bata aikinka. Hanna a cikin Kitabut Tauhid Sheikh Abdullah ya kawo shi. Kallafa mutumin kirki ne, wancan ko mutumin banza ne, amma harshensa maganar da ya tasa Allah ya fusata, domin bai da wuta bai da aljanna. Ya ku al'ummar musulmi, lalle mu shiga taitayen mu, mu sa mu harshen mu linzami. Wallahi ba komai za mu faɗa ba. Wallahi harshen mutum zai iya ɓata duk abin da mutum ya yi na ibada, komin kasancewa su mutumin kirki. Harshen mutum zai iya kai shi wuta kuma ya sabbaba masa fushin Ubangiji. To kuma idan ka ɓata da Ubangiji, waye za ka shirya da shi? Idan ka gudu ka bar Allah, wajen wa za ka? Idan ka bar mahaliccinka, waye gatanka? Mu sani ya ku al'umma musulmi, shi fa Ubangiji idan ma ya shiryar da kai adalci ne, rahamarsa ce da falalarsa ce. In kuwa ya ga dama ya batar da mutum, nan ma kuma adalcin Ubangiji ne, domin Allah ya san abu. Inna Allah kataba maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana. Kafin a halitti samman da kasai ma da shekara 50,000, Allah ya san duk abin da zai faru, ya san zuciyar kowa, ya san halin kowa, ya san ɗabi'ar kowa. Da haka Allah yana ganin kowa, ya san zuciyata, ya san zuciyarka.
Da haka inda Allah zai halakar da shi din, ko Allah ya jarabce shi da wata jarrabawa, ila Allah ya masa haka ne saboda in ba haka aka yi masa ba, to bala'i zai zama mutane. A'a, in ba haka aka yi masa ba, to wuta zaya. Da yana jin shi da ƙarfi lafiya lau, to ba zai taɓa tunanin Allah ba. Da yana jin salami lafiya, ba zai taɓa gode wa Allah ko ya bauta wa Allah ba. Amma yanzu da aka ɗan kakkaɓe fayil ɗinsa, sai ya gane cewa ashe ni'imomin Allah suna da me? Suna da yawa. Shi yasa daga cikin malamai na aƙida yake cewa: wa rabbi alimun kullama kana aw yakunu fil khalqi tafsiran wa in kana mujmala, wa qad jaa fil athari kullun muyassarun kaza innamal a'malu bil khatmi qad jala wa kadha ash-shaqa was sa'd kullun muqaddarun bala walladhi yu'li samawatihi al-ula fa aqdaru rabbi sirruhu qad tawahu fil bariyati la yabdu fayudra wa yuqala wa dhakum bi anna al-ilma ilmani mujadun wa mafquduhu wal kullu fi an-nazmi suhila fala tad'i hadha wa la tunkir alladhi ata qablahu fal kufru fi kulli usila. To can gaba sai yake cewa anal abdu, yake cewa anal abdu, ni bawa ne, ya hadini, anal abdu ya hadini, ni bawa ne, Allah shi zai iya shiryar da ni in sha'a, in ya so, in sha'a kuma dallani, in kuma Allah ya ga dama sai ya batar da ni, kuma bi adilin wa fadlin fi ma ta'assala, a bisa adalci na Allah, a bisa hukunci wanda ya dace na Allah a cikin abin da yake na asali. Anal abdu yahdini wa in sha'a dallani bi fadlin wa adlin minhu fi ma ta'assala. Ta'ala 'anil adad wan nidd la tara lima qad qada raddan lahu mutahawwila wala man li hukmi Allah yulfa mu'akhiran wala ghaliban lil amri in amruhu jala. Yace ba wanda zai iya yi wa Allah idraki, ya kalli hukuncin Allah ya ce wannan hukuncin bai mada ba, sai mun canza shi. Akwai shi ne? Babu shi, babu. Da haka duk abin da Allah ya kaddara ya ka iya, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me kai kaza, domin ba wanda isa ya tambaye shi. In ma ya tambaya, yayi tsaurin kai, yayi fitsara, ya nuna kafirci ko jahilci, to ya jira abin da zai faru, kuma bai isa ya canza abin da Allah ya canza ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa kuka kuma ya sa dariya. In Allah ya ga dama yanzu sai ya sa ka kuka, kuma in ya ga dama yanzu ya sa ka dariya. In akwai mai magana yayi, in kana da inda za ka kai ƙara ka kai. Zaman ka lafiya shine ka yarda hukuncin Allah ne, ka mai da al'amari ga Allah, to sai Allah ya gane wannan bawan nawa mai ladabi ne, wannan bawan nawa mai biyayya ne, to sai Allah ta'ala ya baka mafita, sai Allah ya yaye maka, sai ya sauya maka. Da haka ya ku al'ummar musulmi, lalle mu kame harsunan mu, lalle mu kula da me muke furtawa, lalle mu kula da me muke faɗa, musamman janibi da yake da alaka da Ubangiji, musamman janibi da yake da alaka na janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka kuma abubuwa da suke da alaka da ‘yan uwanmu. Yau dukkaninmu inda za a ce a zo a tara mana zunubin da muke ɗauka na yi da ‘yan uwanmu da muke yi, da gibar ‘yan uwanmu da muke, da gulmar da muke yi, wallahi ba za mu iya ɗauka ba. Dukkaninmu ba za mu iya ɗauka ba. Kuma me ke ja mana wannan? Harshen mu ne. Abinda ba zai amfane ka ba, ko kayi gibar ba za ta amfane ka ba, ko kayi gulmar ba za ta amfane ka ba, ko kayi annamimancin ba zai amfane ka ba, ko ka faɗi mummunan magana akan Allah, ka ce Allah dan me kai kaza, irin abin da Turawa ke yi ɗin nan, abokanan zama su ce why me, why only me, ka san haka suke faɗa, why only me, wai ya Allah me yasa ni za ka yi ma haka? Bai kamata ba ya ku al'umma musulmi, hatta musulmin mu da yawa suna faɗar irin wannan abubuwa ba tare da sun sani ba. Da haka lalle mu kame harsunan mu, mu ji tsoron Allah, mu nemi sasanci da Allah. Duk yadda Allah ya jarabce mu, kar mu yi masa butulci, mu sani akwai ni'imomi da yawa wanda ya mana, mu ne ba maganin su. Mun karanta kissar Az-Zubair ibn al-Awwam anan, cuta ta same shi, joint joint din sa yake babballewa, kafarsa ɗaya ta balle, bai nuna damuwa ba. Aka ce ya kai Az-Zubair, ya ce to idan ma, ya ce ya Ubangiji, in ka karɓi wannan kafar ai ka bani ɗaya, har yanzu akwai ɗaya. Ya Allah, idan ma ɗayar ka karɓe ta, to can baya shekara ta nawa ina lami lafiya. Nan muka karanta kissar Annabi Ayyub, ya ce ba zai iya daga bakinsa bai roki Allah ya ce ya Allah yaye mani, ya ce saboda kunya nake ji, jin daɗin shekara 70, jarrabawar shekara 7, ya ce shi ba zai iya ba. To ɗauka ma an jarrabce ka, duk abin da aka jarrabce ka, in kai haƙuri, in ka mutu sai ka samu rahamar Ubangiji. To amma ba kai haƙuri ba, ka faɗi mummunar magana, Allah ya yi fushi da kai, kuma kana cikin hukuma. Nan duniya mutum ya sha bakar wahala, ya sha bakar azaba, kuma ya je lahira ya fuskanci matsala. Me riba din? Allah ta'ala ka gafarta mana.
Ubangiji ta'ala ka shiryar da zukatanmu. Ibadallah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thalatha bi jinni wa insi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكر وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.